Ya ce yana da iyaye kuma yana da kakanni duk da rai, wa ya fi dacewa ya kyautata mu a cikinsu? Su uwayen shi suna da wadata, su kuma kakannin shi ba su da wadata. To shi kenan, wanda ya fi buƙata shi yake taimaka ma. Amma dai mun ce mahaifanka ko suna da wadata, yana daga cikin kyautata musu a cikin rayuwa ka zan ƙi musu wasu abubuwa waɗanda tana yiwa su saboda yawan shekaru ba za su yi shi ba, saboda suna da shekaru da yawa, su ba za su iya shirya wasu abubuwa na jin daɗi ba saboda sun wuce zamanin, yanzu ba zamanin su ake ba. To ka iya sarrafa musu waɗannan abubuwa saboda mi? Saboda kyautatawa, saboda ladabi da biyayya a gare su. To kenan tunda waɗannan sun taru guda biyu, ga uwaye ga kakanni, uwaye na da kakanni ba su da, to kamata ya taimaka ma kakanni, su kuma uwaye sai ya kyautata musu. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, ni ne nake da aboki, sai ya bani sefa in je a tura mashi kuɗi ta hanyar naira. To da ya bani sai na je na samu farashi ƙasa ga yanda shi ya bani. To wannan kuɗin da aka sa aka raga haƙƙin shi ne ko haƙƙina ne?
Kai ba ɗan kasuwa ba ne?
A shi abokin shi ne ce.
Kawai sako ne?
Eh.
Eh, to kuɗin wanda ya aike ka ne. Ya ba shi sifa ne sai naira ko?
Eh, ya tura mai naira ta hanyar
Tura mai naira, shi kuma da ya tayi sai ya samu farashi ƙasa ga yadda ya aike shi. Saboda haka sai ka maido mai ka ce an samu sauƙi. Domin ba kasuwa kuka yi da shi ba, aikin ka ne yayi. Duk wanda ya aike ka da dukiyar shi ka samu ragowa, to wannan ragowa ba taka bace, ta yi ce. Amma malamai na cewa sai in ka san halin mutum, ire-iren waɗannan abubuwa bai damu da su ba. Ko da ya ji labari, misali in baka gaya mashi ba, ko da ya ji labari ran shi ba zai ɓaci ba, ba zai cewa ka cuce shi ba. Irin mutane ne waɗanda duniya ba ta dame su ba haka. Saboda ɗan abin da ka samu in aka haɗa shi gaba ɗaya nawa ne? Sai ga wani irin wannan labarin da ake ba da gaba ɗayan ka tattara ribar da aka samu ba ta wuce naira 10,000 ba. To naira 10,000 jika nawa ne?
Gaskiya su ta jika.
Ha? Jika 4 da wani abu ne ko? Uku ma da wani abu ne. Ko wani ya ce uku da wani, to a bar su ma jika 5. Ko mutum ya ke ka da miliyoyi, ka tura mai naira miliyoyi ne, ciki sai ka samu jika 5 raguwa. Ka sa abu ka aljihu saboda ka san ba irin mutanen ne masu kankan kankan ba, ba su rabuwa da abu. Ko dala ka rago ka ce ga ta, sai ce kawo. In ka san ba irin su ba ne, mutane ne waɗanda masu sauƙin rayuwa, shikenan sai ka ƙyale shi kawai. Amma in ka san mutum, amma dai asali kayan shi ne ka ba shi abin shi. Yawwa. In akwai dabara kana so, akwai dabara da za ka mai kace an samu raguwa amma na riƙe. Yadda za a ce.
Haka ne.
In ya ce a ba komi to shi kenan. Kuma ya ce kamar ya ka riƙe, sai ka ce ka wasa nake gata. Na ran gwada ka. Kayan shi ne, na'am.
Yau wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ce malam, muna neman ƙarin bayani dangance da yadda ake hidda zakka, kuma da bayani kan hidda zakka aya da ta gujiya.
Yana tambaya wai a yadda ake hidda zakka. To zakka akwai ta kuɗi, tsaba kuɗi, akwai ta kayan noma, akwai ta dabbobi. Zakka kuɗi shine misali yanzu yana ga miliyan 2 ne da rabi. Miliyan 2 da rabi za a hidda masu jikka 65. Shi kenan. Duk miliyan 2 da rabi sai a hidda masu jikka 65. Dabbobi kuma raƙuma guda biyar ne, in suka kai biyar sai a hidda masu akuya. Shanu kuma 30 ne, in suka kai 30 a hidda saniya ɗaya. Dabbobi kuma 40 ne, in suka kai 40 a hidda dabba guda. Zakkan nan?
Kankana kamar tumaki.
Yauwa, dabbobi ƙanana ba bisa shi ƙanana. Tumaki da awaki. Oh, su kuma kayan noma sai sun kai wuski 300. Abin nan kai, sa'i 300. Sai sun kai khamsatu awsuq, wuski 5. Shine sa'i 300, ma'ana mudannabi babba wannan.
Guda 300 da shi yake hidda ma zakka. Sai a hidda 30 cikin shi shikenan. Ma'ana duk sa'i 300 sai a hidda sa'i 30. To sa'i wasu na ganin kamar tiya ne, sai suna fassara, suna ba da umarni da cewa idan kayan gona sun kai tiya 300 sai a hidda tiya 30. To misali mu ɗauka tiya 300 sai a hidda tiya 30. Da ta aya da ta gujiya da ɗaya ne, da ta hatsi da ta masara da ɗaya ne, duk kayan gona ne, duk zakarsu iri ɗaya ce. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce akwai wani ɗan uwa da ke fama da wata rashin lahiya, shine ke bar addu'a zuwa ga malam da ƴan uwa musulmi.
To Allah ya bashi lafiya. Allah ya ba duk marasa lafiya lafiya. Na'am.
Wannan shi kuma godiya ce, ya ce malam muna jin daɗi bisa kan kana sanyo mu cikin addu'o'i. Ya ce kuma mun yi karatu mun ƙare babu aiki, muna bara addu'a albarkacin wannan wata na Ramadan, Allah ya kawo mu aiki da gaugawa.
Allah ya kawo.
Amin.
Shikenan.
To shi ma dai wanga bara addu'a ce, ya ce akwai wani ɗan uwa da ake karatu tare da shi, ma'aifiyar shi ta zan babu jiya, shine ake bara addu'a zuwa ga ƴan uwa musulmi.
To Allah ya ji kanta ya mata gafara.
Amin.
Allah ya mata rahama, dukkan mamatan musulmi gaba ɗaya Allah ka ji kansu ka yi masu gafara. Allah ka sa kwance su hutawa ce. Allah ka karɓi bakuncin su.
Amin.
Allah ka haskaka musu kaburburan su. Ka ni'imta su ya Allah. Ka sanya wurin kwanciyar su ya zamanto dausayin aljanna, kada ya zamanto ramin wuta.
Amin.
Allah ta'ala wanda baya da aiki ya kare karatu, Allah ka bashi aiki mai albarka.
Amin. Amin.
Wanda yake neman jallin da za a yi kasuwanci da shi, Allah ka bashi.
Amin.
Wanda ya samu kuma Allah ka riƙa mashi, ka sa mashi albarka a ciki. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen zaman banza da ya mana yawa da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwanci mai albarka. Yan kasuwan mu kanana da manya Allah ka taimaka musu ya Allah. Matsalolin da suke gamuwa da su Allah ka musu ƙarshen su ya Allah. Allah ka yaye matalakawa ya Allah. Damuwar da suke cike da tsadar rayuwa da rashin kuɗi ga hannunsu ya Allah, ka kawo musu ƙarshen wannan wahala ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Garin nan namu fara da shi ya Allah, ka kawo albarka a cikin garin nan namu. Allah ka garin nan namu buri na arziki ya Allah.
Amin. Amin.
Allah ka wadata mutanen garin mu ya Allah.
Amin.
Ka wadata mutanen kasan mu gaba ɗaya ya Allah.
Amin. Amin.
Ka ba garin mu lafiya da zaman lafiya, ka ba kasan mu lafiya da zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ka kara musu tsoronka, ka kara musu tsoronka Allah, ka kara musu adalci ya Allah. Allah ka kara musu san kasan nan tamu da talakawa ya Allah. Allah muna roƙonka jami'an tsaron mu duk inda suke Allah ka kare su daga harara yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Allah ka tsare su ya Allah, ka ba su ikon tsaron kasan nan tamu ya Allah. Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana ya Allah.
Amin.
Allah kada ka bar su hada baki da su domin a cuci kasan mu ya Allah.
Amin.
Allah ka sa su sa kishin ƙasarsu a cikin zukatansu ya Allah. Allah ka sanya musu kishin ƙasarsu da al'ummarsu da addininsu a cikin zukatansu ya Allah.
Amin.
Allah ka kara ma musulunci ɗaukaka ya Allah. Ka kara ma musulunci girma ya Allah.
Amin.
Ka kara mai ƙarfi ya Allah.
Amin.
Allah ka taimaki musulmi da haɗin kai ya Allah.
Amin.
Allah ka taimaki musulmi da haɗin kai ya Allah.
Amin.
Allah ka raba su da rabuwar kai ya Allah.
Amin.
Allah ka raba su da rabuwar kai ya Allah.
Amin.
Allah ka raba su da keta da bakin ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka sa mu so junan mu, mu rungumi junan mu ya Allah.
Amin.
Dukkan mu musulmi ne ya Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da rabuwa ya Allah. Allah ka hada mu da gamuwa ya Allah. Allah ka hada mu da gamuwa ya Allah.
Amin.
Allah kai ka bada umarni cewa mu haɗu kanmu rabu ya Allah. Allah ka taimake mu da aiki da wannan umarni naka ya Allah.
Amin.
Allah ka amsa mana ya Allah.
Amin.
Allah wanda ke cikin halin kakanika ya Allah ka hidda shi ya Allah. Wanda harkokin ya sun tsaya gaba da ya Allah ka dawo mai da su ya Allah.
Amin.
Wanda sun mutu Allah ka raya mai su ya Allah.
Amin.
Wanda baya da Allah ka bashi ya Allah. Mai shi kuma Allah ka riƙa mai ka sa mai albarka ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Allah ka ba mu, muna roƙonka kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Wannan azumi da za mu kaiwa na tara ya Allah, muna roƙonka ka sanya shi cikin sikelin kyawawan ayyukan mu ya Allah.
Amin.
Allah ka sanya shi cikin jerin kyawawan ayyukan mu ya Allah. Allah ka sa ya zamanto sanadiyar shigan mu gidan aljanna ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Ka biya mana duk bukatun mu ya Allah. Ka shaye mana duk hawayen mu ya Allah.
Amin.
Ka mana ƙarshen duk wahalar da muke ciki ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu bi khair.